لك الحمد يا الله والشكر سرمدا. هديت إلينا الإيمان منك تفضلا، وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمدا، عليه صلاة الله ما شكره على. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, kamar yadda aka saba duk rana mai kama da ta yau a daidai irin wannan yammaci, mukan haɗu a wannan masallaci mai albarka domin tattauna matsalolin da suka shafi rayuwar addinin Musulunci. Kuma in ba a manta ba, rana ce da muke karatu a cikin Alƙur'ani mai girma da zumman fahimtar fassarar abin da Allah ya saukar wa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma in an tuna da kyau, muna sura ta 56, wanda a jerin karatun Alƙur'ani, a jerin surorin Alƙur'ani, sura ta 56 ita ce Suratul Waqi'a. Mun fara fassara aya ta 75 sai lokaci ya mana halinsa. Yau za mu tashi akan aya ta 75, wanda tana magana ne akan abin da ya shafi wato darajar Alƙur'ani, wato rantsuwa da Allah ya yi akan a darajar Alƙur'ani. To amma sai ya rantse da wani abu wanda a wancan lokacin da aka saukar da ayar abu ne wanda ba zai ja hankali sosai ga mutane ba, saboda ba su san abin yadda ya kamata kamar yadda yanzu a wannan zamanin aka san shi ba. Shine mawaƙi'un nujum, wato wuraren da taurari suke. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, fala uqsimu bi mawaqi'un nujum.
فلا أقسم بمواقع النجوم.
Fala uqsimu bi mawaqi'in nujum. Wato wannan laɗin nan in mun ɗauke ta mausula ce. In mun ɗauke ta mausula ce, wato ma'ananta kawai shine ina rantsuwa da wuraren da taurari suke. Idan mun ɗauki laɗin wato mai korewa ce, nafiya ce, da sai ya zama kenan ba sai na rantse da wuraren da taurari suke ba. Juwaibir ya rawaito daga Dahak cewa Dahak ya ce Allah baya rantsuwa da wani abu, sai dai kawai wannan tambaya ce. Amma malaman tafsiri sun ce wannan magana tana da rauni. Abin da mafiya yawan malaman tafsiri suke kai Shine Allah ya rantse kuma yakan rantse da abin da ya so lokacin da ya so. Wannan kuma saboda girman Allah ɗin ne yakan zaɓi abu mai mahimmanci ya rantse da shi. Don haka kenan laɗin za'ida ce kawai, haka malaman tafsiri suka ce. Gwargwadon maganan shine in za mu ƙaddara maganan shine Allah ya ce kenan uqsimu bi mawaqi'il nujum, ina rantsuwa da wuraren da taurari suke. Wannan kuma ita ce maganar da yawa daga cikin malaman tafsiri, sai ya zama bayanin rantsuwar shine innahu laqur'anun karimun. To amma kamun nan mu lura da wani abu tukun. A lokacin da aka saukar da wannan aya, waɗanda suka san ilimin taurari a duniya ba su da yawa. Amma yanzu binciken kimiyya ya nuna cewa akwai biliyoyin taurari a sama. Ba miliyan na ce ba, ba miliyoyi na ce ba. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ba cewa na yi akwai miliyoyin taurari a sama ba. Me na ce? Akwai biliyoyin taurari a sama. Cikin taurarin akwai wanda idan ɗan adam baya iya ganowa, sai an sa abin hangen nesa. Inda za ka sa tabaran hangen nesa ka kalli sama da daddare, abin sai ya baka mamaki yawan taurarin da suke sama. Kuma daga nan in kana kallon su za ka ga kaman ƙanana ne. Abin da ya sa kake ganin su ƙanana saboda nisan su. Ina fata ana fahimta. Kuma ba tsaye suke wuri guda ba, suna juyawa a cikin orbit ɗinsu, a cikin farantansu, ba wuri ɗaya suke ba. Sannan ƙanƙanin tauraro da yake sama, ƙanƙani mafi ƙanƙanta daga ciki shine wanda ya ninka duniyan nan kamar so 200. Ba so biyu fa na ce ba, shine wanda ya ninka duniyan nan gaba ɗayanta. Ba Abuja fa na ce ba, ba Najeriya na ce ba, ba Afirka na ce ba. Ya ninka duniyan nan gaba ɗayanta so 200, to ƙaramin tauraro ne a sama. Lallai wannan abun mamaki ne. Ashe shi yasa Allah ya rantse da mawaƙi'un nujum. Sai malamai suka ce ayan nan tana ɗaya daga cikin manya-manyan mu'ujizat na Alƙur'ani, abubuwan da yake nuna lallai Alƙur'ani saukakke ne daga wajen Allah. Domin ba yanda za a yi ka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wanda bai yi karatu a wajen kowa ba, a ce ya gano cewa mawaƙi'un nujum na da daraja, shi ya tsaro wannan magana. A'a, ya wuce nan. Shi yasa Allah ma ya ce wa innahu laqasamun.
وإنه لقسم لو تعلمون عظيم.
Wa innahu laqasamun, kuma lallai shi wallahi rantsuwa ce. Wato lallai wannan rantsuwa ce lau ta'lamuna, inda kuna sani. Wa innahu laqasamun azimun law ta'lamuna, shine maganar. Wato lallai shi rantsuwa ce mai girma, amma inda kuna sani. Inda kuna sanin me? Inda kuna sanin wanda ya yi rantsuwan da abin da aka rantse da shi. Domin duk zai baka ikon Allah, zai baka cikar Allah, zai baka ƙarfin Allah. Don haka yanzu an rantse. Ita kuma rantsuwa ba ta cika. A? Rantsuwa ba ta cika sai an ba da jawabinta, sai an faɗi me ake nufi. Idan na ce wallahi azim, to akwai wani abu da zan faɗa a baya, ba haka ba?
To shine anan sai ya faɗa mana menene jawabin rantsuwar, sai ya ce innahu
إنه لقرآن كريم.
Innahu laqur'anun karim, lallai shi wallahi alqur'ani ne mai daraja. Shi wannan alqur'ani da yake muku bayani, har ya gaya muku cikar Allah, ya gaya muku ikon Allah, ya gaya muku abubuwan rayuwarku da suke nuna cikar Allah, lallai shi wannan alƙur'ani karimun ne, mai daraja. Innahu laqur'anun karimun, wallahi lallai shi alƙur'ani ne mai daraja. Wato an saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wannan littafi mai daraja, shine rantsuwar. To idan kana da tunani, wanda yake gaba da kai in ya gaya maka wata magana, to sai ka yadda. Ha? Misali, yanzu babanka zai gaya maka magana, ka kalle shi ka ce, "Kai baba, ƙarya kake yi." Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Saboda me? Saboda yana da daraja, yana da girma, ya wuce ya yi ƙarya. Ba haka ba? To ashe babanka in ya gaya maka magana, babbar magana ce. To ina ga kuma ya rantse maka? Kaga magana ta girmama kenan. To in Allah ya gaya ma magana fa, yana bukatan sai ya rantse ka yadda? To sai ya hada da rantsuwa. Bayan ya rantse, ya ce ya rantse da wuraren da taurari suke a sama, sai kuma ya ce innahu, lallai shi, la wallahi, ƙur'anun karimun, alƙur'ani ne mai daraja. Lallai alƙur'anin nan yana da daraja. Lallai alƙur'anin nan yana da daraja, amma darajarsa ba ta cika sai idan ka san shi. Ba haka ba? E ka e domin a kawar da kokonto a kai. In ana so ku a kawar da kokonto a cikin Alkur'ani, sai an san shi. Da haka ku yi ƙoƙari ku san shi yadda ya kamata. Innahu laqur'anun karimun, lallai shi alqur'ani ne mai daraja. Fi kitabin
في كتاب مكنون.
Fi kitabin maknunin, yana nan a cikin wani littafi wanda yake maknun, wanda yake tsararre. Littafin da alkur'anin yake ciki tsararre ne shi littafin. Malamai duk da sun saba akan menene kitabun maknun ɗin nan. Wato akwai bayanai irin nasu Abdullahi dan Abbas da suke nuna cewa ana nufin Allahul Mahfuz, tsararren allo da ke sama. Akwai wani allo da Allah ya tsara a sama, ya halicce shi. Wato Allah tabaraka wa ta'ala da ya tashi yin halitta, bai yi halittar ba sai da ya rubuta ta. Ƙwararren magini zai iya gina gida ko bai zana plan ba, haka ne? Amma cikar ƙwarewarsa shine ya zana plan ɗin kuma a aikata plan ɗin, wato ya zama an yi shi daidai da zanen da aka yi. Inda aka ce za a yi ɗaki, a yi ɗaki. In an ce ƙafa 10 ne ɗakin nan, to ya zama ƙafa 10. Ba ka ba ne? To Allah maɗaukakin sarki da zai yi duniyan nan, bisa tsarinsa yana da ikon ya yi ta kun kawai ta kasance. A'a, sai ya bari tukun, sai ya fara halittan alƙalami. Karfa ka kalli na aljihuna. In na ce alƙalami, wani sai ya kalli na aljihuna. To na aljihuna inkinsa na karewa.
A wannan wani irin alƙalami ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce shi, kuma ya sa masa fahimta, ya sa masa ikon magana. Sai ya ce wa alƙalamin, "Uktub, yi rubutu." Sai ce, "Maza aktubu?" Sai ce, "Me zan rubuta?" Sai ce, "Uktub ma huwa ka'inun ila yawmil qiyama." Ka rubuta duk abin da zai faru tun daga lokacin nan har zuwa ranar tashin kiyama. Kawai sai alƙalami ya fara rubutu: za a yi kaza, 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 har ya rubuta cewa zan sha ruwa ina karatu ranar Asabar. Ka fahimta? Duk yana ciki. To wannan inda aka yi rubutun shine Allahul Mahfuz. To a ciki an rubuta Allah zai yi wahayin Alƙur'ani a ciki kaza ne a cikin Alƙur'anin da kaza da kaza da kaza da kaza. To sannan Allah da ya tashi saukar da Alƙur'anin, aka ciro Alƙur'anin daga Allahul Mahfuz, aka sauko da shi kan Baitul Izza. Akwai wani ɗaki saman duniya, akwai wani ɗaki yana saitin Kaba, ana kiran shi Baitul Izza, sai aka saukar a wajen. To sannan tukun aka umarci Jibrilu yana saukar da shi daki-daki har ya cika. To shine Allahul Mahfuz. Allah ya ce, "Innahu laqur'anun karimun." Lallai shi Alqur'ani ne mai daraja. Fi kitabin maknunin, yana cikin wani tsararren littafi. Sai ya ce, la yamassuhu.
لا يمسه إلا المطهرون.
La yamassuhu illa almutahharuna, babu mai shafan shi sai masu tsarki. To yanzu mun ji abubuwa guda biyu. Ha? An faɗi sunan abubuwa nawa? Biyu. Menene na ɗaya? Alƙur'anu. Innahu laqur'anun karimun. Ba an samu abu ɗaya ba? Alƙur'ani. Sannan fi kitabin maknunin. Ba an samu na biyu ba? A cikin littafi tsararre. To yanzu sai aka ce la yamassuhu, babu mai taɓa shi. Shi wa kenan? Yanzu a cikin biyun nan za mu ɗau ɗaya. Babu mai taɓa shi, shiwa? Mafi yawan malamai sai suka ce Alƙur'ani. Suka ce ba mai taɓa Alƙur'ani sai almutahharuna, sai waɗanda suke da tsarki, suke da alwala. Suka ɗauko tsarki mafi ƙaranci shine alwala. An gane da kyau? Amma idan an duba ƙa'ida ta Larabci, wato sai ya zama cewa addamiru ya udu alasmin aqrab galiban, amma wakilin suna yana komawa kan sunan da ya fi kusa da shi ne, amma wannan shine mafi rinjaye. Daka sai suka ce abin da ake nufi a nan shine babu mai shafan allo mai tsarki ɗinnan, tsararren allo da ke sama, Allahul Mahfuz, babu mai taɓa shi sai mala'iku masu tsarki. Abdullahi ɗan Umar ya tafi akan cewa abin da ake nufi shine Alƙur'ani, ba wanda zai taɓa Alƙur'ani sai mai tsarki. Akwai rubutun Ibnu Hazim ko takardar da Allah manzo Allah aikatawa ya aika wa Ibnu Hazim cewa Allah ya massa alqur'anu illa qur'ana illa tahirun, ba wanda zai taba Alqur'ani sai mai tsarki, kar wani ya taba sai yana da tsarki. To tahir kuma ismun ne mushtarak, suna ne wanda ma'anoni da yawa ke haɗuwa a kan shi. Musulmi Kawai musulmi, dan kai musulmi ne, to kana da wani tsarki na musamman a shari'ar musulunci, saboda dalilin innamal mushrikuna najisun. An gane? Sannan mace idan ba ta da jini, jinin haila ya yanke mata, mai tsarki ce ita. Haka wacce jinin nufashi ya tsinke mata, ya ɗauke mata, za ta ce na yi mai tsarki. An gane? Wanda ya yi taimama mai tsarki ne, wanda ya yi alwala mai tsarki ne, wanda ya yi wankan janaba mai tsarki ne. To wanne ne za mu ɗauka kenan? Shine abin da malamai suka yi ta tattaunawa a kai. Da dama sun tafi akan cewa in ma mun bar wa wannan la yamassuhu illal mutahharuna, in mun bar wa alqur'ani, to sai a ce tsarki na gaba ɗaya. Ka gane? Sai musulmai masu tsarki. An fahimta da kyau? A malamai kuma suna cewa, to yaya za a hana wanda ba musulmi ba ya taɓa alƙur'ani? Ina dalili akan haka? Ha? Tun daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aika wa da Hirakalu, ya aika masa, Hirakus ake ce masa ko da turanci, sarkin gwamnan Roma, tsohuwar daular Rumawa, da ya zo bincike a Gabas ta Tsakiya, yana neman labari akan wane ne wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama. Sai gashi an aika masa da takarda, manzo Allah ya aika masa da takarda. A cikin takaddar ya fara da bismillahir rahmanir rahim, kuma a ciki ya kawo wa qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'an wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Ya rubuta masa wannan aya a cikin wasiƙar da ya aika masa. To da ka yanzu ya za ka yi ka ce kar a ba wani ƙur'ani? Kana iya cewa aya ɗaya ce wannan, ba dukan alƙur'anin ba. To sai mu ce maka haka yake, babu ja, amma wajen ka bambance a daraja, a tsarki na alƙur'ani, wajen ka bambance aya ɗaya da aya 100 da dukkan alƙur'ani, wannan fa sai ka kawo dalilin yin haka. Ina fata ana fahimta. A taƙaice, mafi yawan malamai sun tafi akan cewa in mutum zai taɓa alƙur'ani, to ya zama yana da alwala. Wannan mafi yawan malamai haka suka tafi, musamman mazhaban Malikiya. Su ba su yadda ba ma ka ɗora wa yaro ƙarami alƙur'ani cikakke, laifin zai dawo kanka. Ina fata ana fahimta. Kai, ba su yadda ma ka taɓa shi da sanda ba, ka haka ka taɓa alƙur'anin haka da wannan abun, kaga ba hannunka ba ne ya taɓa. To in baka da alwala, ko haka ba a yadda kai wa alƙur'ani ba a mazhabin Malikiya. Zaka ce ba su da wani ƙwaƙwaran dalili. To ka lura, ba mu samu matsala ba sai da muka dinga nemo dalilin dalilin dalili. Tunda muka gano dalilin dalilin dalili, to sai muka samu 'yan bindiga, sai muka samu 'yan Boko Haram. A garin dalilin dalili ne za ka rena kakanninka ka ce ba su iya ba, 'yan gargajiya ne. Za ka rena kakanninka ka ce ba su iya ba, ba su da dalili. Kuma wallahi in aka bi wani abin sai a ga kai ne ba ka da ilimi. Misali, bari muku misali. Yanzu da yawa idan mutum ya je masallaci a bakon gari, sai ya ji an ce Allahumma rabbana walakal hamdu, yan sai ya ce wannan masallacin menene? 'Yan gargajiya. To me gargajiyan a ciki? Allahumma rabbana walakal hamdu shine gargajiya? Sai an ce rabbana walakal hamda.
Ko ba ka ba? Sai ce a wannan namu ne, ce wannan namu ne. To ala gaba ta malam, sai an gaya maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da siga huɗu da yake faɗan wannan. Yana cewa Allahumma rabbana wa lakal hamdu, yana cewa Allahumma rabbana lakal hamdu, yana cewa rabbana wa lakal hamdu, kuma yana cewa rabbana lakal hamdu. Duka hudun sun tabbata. Ka je ka duba Zadul Ma'adi fi hadi khairul ibadi na Ibn al-Qayyim, alal aqalla zaka samu wannan bayanai. To shikenan, yanzu idan duk sun tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to akwai wanda za ka ware ka ce shine burgewa, shine na ahlus sunna? Akwai? A in ma za a ware wanda ya fi shine Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ya fi, saboda ƙarin zikiri a cikinsa ya fi rabbana wa lakal hamdu. In ma za a fifita wani, tunda kwa ba a fifitawa, to ba dama ka ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu shine na 'yan gargajiya. Kuma a addini gargajiya ce tushe ayi. A addini ba can baya baya shine tushe, ba na zamani ba. To ba shine salafiyancin da kuke cewa ba, a koma wajen sahabbai, ko ba shine ba? A koma a ɗauko gargajiyar can lokacin sahabbai. Ina fata ana fahimta. So da aka ku sassauta. Abin da yasa yake da mahimmanci mu fahimci wannan, ku lura yau in kana so ka samu wulaƙantaccen Alƙur'ani, an ci zarafin Alƙur'ani, ina za ka je? Je ka masallaci, ga bayana nan, ga shi nan. Dala ɗauko mun wayannan ƙur'anan. Kar ka zaɓo ba, ka ɗebo kawai. Yanzu ka ga Alƙur'ani ne wannan, ka gani? Ka gani a yayyage, ka gani? Ina jin na taɓa ɗiban na bayar aka yi binding ɗinsu da kuɗin aljihuna. Na taɓa kawo katon guda, liman ne shaida ko sababbi na sake kawowa. Amma matsalar ita ce, kana zaune a masallacin nan sai ka ga ɗan yaro ƙanƙani wanda bai kai izu 2 ba a karatu sai ya shigo masallaci, wai ya zo islamiyya, sai ya zo ya zaɓi Alƙur'ani, sai ya zaɓi mai kyau. In an tashi daga islamiyya, in ka je cikin nan islamiyar sai ka samu ƙur'anai 10, 20, wani abu da haka an tafi an bar shi a haka. Wasu a ina? A ƙasa. Duk inda ka je islamiyya ko masallaci, in kana neman ƙulaƙatancen Alƙur'ani a yanzu za ka samu, saboda mun ba wa yara ƙanana lasisin su dinga ɗaukan Alƙur'ani da da'awar cewa wai ba dalili na girmama Alƙur'ani, wai kawai ka fito daga bayan gida ka ɗau Alƙur'ani. Wai kakanninmu su ba su gane ba, su ba su iya ba, su ba su san dalili ba. Mu mun fi su sanin hadisi ingantacce, mun fi su sanin dalili. Da haka muka wulakanta Alkur'ani. Wallahi ko shi yana iya zama dalilin da Allah zai jefa mana masifa. Yanzu haka idan ka je Asiya, ƙasashe da dama na musulmi, in kana zaune a ƙasa haka nan ka ɗauki Alƙur'ani, ba za su yadda ka ajiye shi a ƙasa nan ba, ba za su yadda ba. Sai ga wani tsoho, sai ka ji kamar zai koɗa mamari, kai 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 kai, ce me ya faru? Ya ce ya za ka ajiye Alƙur'ani a ƙasa? Ko a Madinan ka je ka gani za gan su haka, sai dai ka riƙe shi haka. Su da yawa ma idan suka ɗauko, ba ina cewa akwai dalili akan haka ba ne, amma sai sun yi haka sannan sai ya buɗe karanta. In ya gama kuma ya sake.
Sannan ya je ya ajiye. Girmama Alkur'ani yana da kyau. Ina fata ana fahimta. Yanzu saura kuma wani ya zo ya ce to a je a kira Malam Nura a yi muƙabala. Wai na tashi ne da wasu labarai guda biyu, sai na rasa to yanzu me zan ce. Can ana labarin cewa 'yan ta'adda sun sa wa musulmai mutanen Zamfara, mutanen yankin Ɗan Sadau da Zurmi ko, an sa musu a harajin naira miliyan 110, ba su biya ba. 'Yan ta'addan suka zo suka ɗebi mutum 100 suka shiga da su daji. Ina buɗe wani labarin kuma na ji an ce za a yi muƙabala a kan rawani da menene ɗayan, da sake hannu da gaje da tsawon wando. Na ce kaji dan Allah, ana kashe mu, ana sa mana haraji, ana ɗiban 'ya'yanmu ana kai su jeji saboda ba ku da zuciya. Wai kuna magana akan rawani, wai kuna magana akan sake hannu. Duk a cikin waɗannan a shari'ar musulunci wanne ne wajibi tukun? A kowane ɓangare ka ɗauka, da mai ɗaura rawanin da wanda baya ɗaura rawanin, wanne ne ya ce a mazhabar shi ɗaura rawani haramun ne? In an ɗaura an aikata haram? Akwai malamin da ya faɗi haka? Akwai wanda ya ce dole ne a ɗaura rawani, in ba a ɗaura rawani ba babu sallah? Akwai wanda ya faɗi haka? To akan wannan za ku ɓata mana lokaci ana kashe mu? Lallai ba ku da zuciya. Allah ya sauke. Saura kuma wani ya ce na yi zafi, to kai haƙuri sarkin sanyi. Ni zafi na akan abu ɗaya ne, kowa ya sani. Kashe mutane, ni ban yadda a dinga kashe mutane, ban yadda a dinga bautar da mutane, ana cinikin mutane, ban yadda a ce ana sa wa talakawan Najeriya haraji, ba gwamnati ce ta sa haraji ba, wani mutum kawai dan ya fi ƙarfin al'umma ya sa musu haraji, kuma a ce ku malamai kun zo kuna mana wayanda za ya kamata ku haɗu ku ce kun haɗu ya isa haka a daina kama mutane. Allah ka saka mana, domin gaskiya ni a fahimta na waɗannan mutane suna cutar mu. Wataƙila ana amfani da su ne don a ɗauke hankalinmu mu daina tunani akan tsaron ƙasa. Wataƙila ana amfani da su ne don a ɗauke hankalinmu mu daina tunanin ya za mu zauna lafiya a ƙasa. Ana amfani da su ne don a ɗauke hankalinmu mu daina tunani akan lalacewar tattalin arzikin ƙasa da yake faruwa da handama da babakere da ake yi da dukiyoyin gwamnati. Allah ya sa mu dace. Da haka sai ya ce la yamassuhu illa almutahharun, sai kuma ya ce
تنزيل من رب العالمين.
Tanzilun min rabbil alamina, saukakke ne daga wajen ubangijin duniya. Ha? Saukakke ne daga wajen ubangijin duniya. Wato ana kore yiwuwar a ce wasu shaidanu ne suka saukarwa ko suka koya wa Annabi Muhammad. Shi yasa a wani waje yake cewa wa ma tanazzala bihi
تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السمع لمعزولون.
Wa ma tanazzalat bihi shayatin, shaidanu ba za su iya saukar da shi ba, ba su suka saukar da shi ba. Wa ma yanbaghi lahum, kuma bai dace da su ba. Wa ma yastati'una, kuma ba su iyawa. Domin su a wajen maganar su je su saurara an kore su, ba sa iya yi. Shi yasa ya ce tanzilun min rabbil alamin. To sai kuma ya waiwayo ku masu saurare ya ce afa bi hadhal hadithi.
أفبهذا الحديث أنتم مدهنون.
Wato da wannan zance ne ku ɗinnan kuka zama kuna karkacewa, kuna karkata, Ku ki sauraren shi wannan Alƙur'ani. Wallahi da muna zaunawa mu saurari Alƙur'ani mu fahimce shi, da mun zauna wato lafiya lau. Sai ya ce wa taj'aluna rizqakum.
وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون.
Wa taj'aluna rizqakum, in ka ɗauki fassarar kai tsaye sai ka ce kuma kuke sa arzikinku, annakum tukazzibuna, lallai kuke karyatawa, sai ka ga ba ma'ana a ciki. Amma maganar ita ce malamai suna ƙaddara shukura a wajen, ka gane ma'anarsa shine kuna ƙaryata, tukazzibuna shukura rizqikum wa taj'aluna takdhiba shukura rizqikum. Yanzu wato kuna sanya ƙaryata godiya, wato kuna ƙaryata godiyar arzikin da Allah ya baku, ba ku iya gode masa, kuna ganin za ku iya ƙaryatawa. Shine ma'anar ayar. Don haka sai ya ci gaba da cewa
ولولا إذا بلغت الحلقوم.
To yanzu idan dai kun zaɓi ƙaryatawa, to me ya hana lokacin da rai ya kawo makoshi, ran wani naku ya kawo makoshi, gashi nan zai mutu, wa antum hina idhin tanzuruna.
وأنتم حينئذ تنظرون.
A lokacin kuma kuna kallo, gashi nan rai zai fita, kuna kallo alamu sun nuna mutuwa zai yi. To kuma a lokacin wa nahnu aqrabu ilaihi minkum.
ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
Wato mu kuma a lokacin kun yadda mun fi kusa da shi. Duk wanda ya zo mutuwa, ko ka faɗa ko ka faɗa, ka yadda Allah ya fi kusa da shi. Ko likitan da yake ba da magani sai ga ya miƙa wuya, ‘yan uwa su miƙa wuya, kowa ya miƙa wuya, kowa jikinsa ya yi sauri ya yi sanyi. Duk da lalacewan wannan lokaci da ake ciki, in an yi mutuwa ya kake gani? Za ga mutane sun ɗan nutsu. Ko da yake yanzu ana nutsuwar ba ta da yawa. Za ga an je makabarta ana binne mutane, mutum sai kuma ya koma gefe ya yi salfi.
Kamar rabu da ce mai sata a cikin makabarta.
Ga ma Rabiu ma ko?
Akan mashin ya ajiye abu aka sace, an gama binne mutum a cikin.
To kai ma Rabiu ka ɗauka duk irin ka ne. Shi ya zo da imani tun da makabarta ne, ya ɗan yi cefanansa ya ajiye a kan mashin ya shiga makabarta, kafin ya fito an ɗauke a makabarta. To wannan al'umma waya za a yi da ita ne? Me yake faruwa ne da wannan al'ummar? Wallahi sai mun canja fa. To saboda haka sai ya ce a lokacin wa nahanu aqrabu ilaihi minkum, mun fi shi kusa da ku, walakin la tubsiruna, sai dai ba kwa ganewa. To amma yanzu idan kana so ka gane karatun nan da kyau, muƙaddara yaya kake ganin kusancin Allah da kai? Ha? Ba fa a masa wuri. Ina fata ana fahimta. Ba a cewa yana nan ko yana can ko yana can ko babu shi a can ko babu shi a nan. Ha? Ba a cewa baya ko ina. To yanzu nan ma wani zai ce to za a yi muƙabala. To ba ka je ka yi wa sarkin muƙabala. Wai zai yi muƙabala. An ce ba a cewa baya ko ina. Ko akwai wannan aƙidar mai cewa Allah baya ko ina? Na da Allah ku tuno mun. Akwai musulmin da zai ce Allah baya ko ina?
Ha? Wato ina so ka lura da wani abu guda. Allah da ya tashi kwatanta abu biyu nake so ka lura da shi. Abu na ɗaya, Allah da ya tashi kwatanta kusancinsa da ɗan adam sai ya ce wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Mun fi kusa da ɗan adam fiye da jugular vein. Akwai wata jijiya wacce ake kiran talaka, wacce spinal cord ke cikinta, wanda idan ta tsinke duk jikinka ya daina amfani. An gane? To sai Allah ya ce shi ya fi ta kusa da kai. To za ka iya gane wannan kusancin kuwa? Ba za ka iya ganewa ba. Me yasa? To shine abu na biyu da za ka lura da shi. In ana maganar Allah to ya wuce tunaninka, ya wuce fahimtarka, duk iliminka. Duka fa na ce duk iliminka, ban ce kai ba mai ilimi ba ne. Duk iliminka in ana maganan Allah to an wuce ka. Baka isa iliminka ya tattaro bayanin Allah gaba ɗaya ba. Haka mai risala ya ce, in kuna son aƙida cikakkiya to ku je cikin risala. Ya ce masu ilimi ba sa iya kaiwa haƙiƙanin Allah, masu lura ba sa iya gano haƙiƙanin Allah, masu hankali masu ilimi suna kulawa da ayoyin Allah ne. So da haka kar ma ka tsaya kana wani maganan cewa ku kun san inda Allah yake. An gane? Ko ka Musa wa wani in ya ce Allah na ko ina ko ya ce yana sama, duk wannan an fi ƙarfin tunaninka. Kawai ka bashi yana nan a inda yake. Eh, Alkur'ani ne ya ce yana ko ina, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Kuma Alkur'anin ne ya ce su mastawa alal arshi, ya daidaita a al'arshi. To ayoyin nan guda biyu dole ko ka haɗe su ka yi tawilin su gaba ɗaya ko ka wa ɗaya tawili. In ka ji mutum yana magana akan dan me za a ce Allah yana sama, ai yana ko ina, to ya yi tawilin waccan aya da ta ce su mastawa alal arshi, arrahmanu alal arshi stawa. In kuma ka ji ya ce dan me za a ce Allah yana sama, to ya yi tawilin cewa, wato in ya ce dan me za a ce Allah yana ko ina, ya yi tawilin ayar da ta ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum. An gane da kyau? Tawili kuma bai fi tawili ba. Da haka dukkan ku kowa ya riƙe wani abun da yake gaskiya ce da ba ta cika sai ya hada da ta ɗan uwan shi. Mai cewa Allah na ko ina, gaskiyarsa ba ta cika sai ya yarda Allah yana sama, saboda daga cikin ko ina akwai sama. In ka ce Allah yana ko ina, to baka ce baya sama ba, kuma sama ba ko ina ba ce? Ka fahimta? In ka ce kuma Allah yana sama, to baka isa ka ce kuma baya nan a nan ba. Kawai mu barwa Allah shi ya san kanshi. Ina fata ana fahimta. Allah ya sa mu dace. To don haka sai ya ce wato wa nahnu aqrabu ilaihi minkum walakin la tubsiruna. Sai ya ce falaula in kuntum gaira.
ولولا إن كنتم غير مدينين.
To me ya hana?
ترجعونها إن كنتم صادقين.
Falaula in kuntum gaira madinin, to me ya hana in dai kun kasance ba za a yi muku hukunci ba? Ɗauki maliki yawmiddini, sai ka ɗauki ka fahimci mudini na waɗanda za a musu din. Menene din? Aljaza'u. Ka gane? Sai ka ɗauki yawma idhin yuwaffihimullahu dinahumul haqqa fa'alimu anna dina lillah. Ka gane? Sakamako. To.
To idan kun kasance ba za a muku sakamako ba, har yanzu fa ba a faɗi bayanin laula ɗin nan batun ta farko, laula idza balagatil hulquma, me ya hana in ya kai makogwaro? To da kuma wannan laula ɗin, laula in kuntum gaira mudinina, da a ce ba za a muku sakamako ba, to me ya hana tarji'una ha in kuntum sadiqina? Me ya hana ku dawo da ran lokacin da ya kawo makogwaro? Inda gaske kuke yi ba za a sake tada shi ba, to ku hana shi mutuwa mana. Tunda kuka kasa hana shi mutuwa, kun isa ku ce ba za a tada shi ba? Lokacin da ya tashi fitowa duniya ma ba ku isa ku hana ba. Ba matar da ta isa lokacin aihuwa ta zo ta ce ita ba ta shirya ba. Ko akwai? To balle kuma mijinta ya ce ke dakata, bar naƙudan nan tukumban da kuɗin rago. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Wanda ya zo duniya ba ku hana shi, ba ku isa ku hana shi zuwa ba, shine kuma ya zo mutuwa ba ku isa ku hana shi mutuwa ba, kuma yanzu za ku ce wai ba a isa ta da shi ba? Dole Allah ya tada kiyama. Kuma wallahi da ba a tashin kiyama da an cuci talaka. Saboda Allah, ji fa irin ɓannar da ake a ƙasar nan. Shi ma talakan abin da ya sa yake haƙura kenan. Wato masu mulki ma ya kamata su gode wa addini, saboda ya koya wa talaka cewa Allah ya isa. Sai ai ta cutar shi ta Allah ya isa. Allah ya sa mu dace. Lokaci ya yi, to ku bari mu gama a surar mana, ko mun gama? To akwai ɗan saura, sai mu bari sai mu tashi fa amma in kana minal muqarrabina ko. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Liman amana addu'a. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل دعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون